Barkanmu da sake saduwa a ci gaba da shirin da muka kira Critical English tare da ni Mahmuda Shehu. Har yanzu muna nan a cikin littafin nawa da na wallafa mai suna A Seven Cotillion English Method. Kuma har yanzu muna nan a babin da muka kira wato ainihin gaɓar da muke tattauna turancin da ya shafi jego, wato postpartum. A yau za mu ci gaba ne daga idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya ne a number 3, yanzu za mu ɗora ne daga number 4. To, ga karatun kamar yadda muka tanade shi. Sannan kuma kamar yadda aka saba, a ƙarshe idan mun kammala sai mu yi abin da muke kira karatun karatu. Number 4. I wish we could go out a bit more in the evening, but getting a babysitter is very expensive. I wish we could go out a bit more in the evening. Na yi fatan, na yi burin a ce mun samu ƙaruwar fita da maraice. But getting a babysitter is very expensive. Amma samun mai renon yara ne yake da matuƙar tsada. I wish we could go out a bit more in the evening. Na yi fatan a ce mun samu ƙaruwar fita da maraice. But getting a babysitter, amma samun mai renon yara ne is very expensive. Yake da matuƙar tsada, a babysitter, mai renon yara. Number 5. I've still got 2 months of maternity leave left. I would like to go back to work, but employing a childminder to look after the baby will be so expensive. I've still got 2 months of my maternity leave left. Har yanzu ina da sauran watanni 2 na hutun haihuwata da ya rage. Maternity leave, hutun haihuwa. I would like to go back to work, kuma zan so in koma aiki. But employing a childminder to look after the baby will be so expensive. Amma ɗaukar mai kula da yaro, to look after the baby, ta riƙa lura da jaririn, will be so expensive. Zai yi matuƙar tsada. A childminder, mai kula da yaro. Number 6. Hanif's 6 months now. He's just started crawling. He will be walking in no time. Hanif's 6 months now. Watannin Hanif 6 yanzu. He's just started crawling. Kwanan nan ya fara rarrafe. He'll be walking in no time. Babu jimawa zai fara tafiya. Crawling, rarrafe. Practice. To yanzu ga mun zo practice ɗin. To kuma shi wannan aiki gida ɗin da muke so a yi, muna so a yi amfani da wannan daman ne a jujjuya waɗannan maganganun su koma positive da negative questions. Positive questions da negative questions. To amma ga na farko nan zan yi wa muku domin ku gane. Misali, is Hanif 6 months now? Has he just started crawling? Will he be walking in no time? Is Hanif 6 months now? Ko watannin Hanif 6 yanzu? Has he just started crawling? Ko kwanan nan ya fara rarrafe? Will he be walking in no time? Ko babu jimawa zai fara tafiya? To sai a ɗauki wannan ɗin shi ma a mayar da shi kuma negative question. Misali, isn't Hanif 6 months now? Ba watannin Hanif 6 ba yanzu? Hasn't he just started crawling? Ba kwanan nan ya fara rarrafe ba? Won't he be walking in no time? Ba babu lokaci, ba jimawa sosai zai fara tafiya ba? To sai a kowanne lamba sai a ɗauke ta A juya ta positive question, a juya ta negative question, a ba da amsa, a rubuta, a ɗau murya, a turo min domin in sa hannu. Da fatan ita ma an fahimci wannan gaɓar. Sai a darasi na gaba nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau ku nama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.